Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin mathematics, ci gaban darasin Basics of Calculation kashi na 10. A wannan darasi din za mu yi magana ne akan indices. Wannan darasin indices darasi ne mai matukar sauƙi, sai dai kuma zai zama mai matukar wahala idan baka kalli darussan da muka yi a baya ba. So don haka yana da kyau ka bibi darussan da muka yi a baya domin ka fahimci wannan darasi din. Kuma wannan darasi yana ɗaya daga cikin darasi mai mahimmanci wanda shi ma ana damawa da shi duk inda ka shiga a cikin mathematics. Duk wani lissafin da kake yi, za ka zo ka samu indices wata rana. Ko kuma in ce maka wurare da yawa za ka samu shi wannan indices din. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Idan aka ce indices, ana nufin power. Bari mu dai ƙara misali. Idan aka ce power, ana nufin bari mu rubuta 2 haka, sai mu rubuta wani namba a sama ƙarami haka. Wannan namba da muke gani a sama ana gaya mishi power, shi wannan namba ana gaya mishi base. To kafin mu je wannan abun kai tsaye, bari har yanzu in lallabo mu ko kuma in dan ba mu wani ilimi wanda zai dan taimaka mu fahimci wannan abun da kyau. Idan aka zo aka rubuta maka abu kamar haka, 2 da wani 2 a sama haka, me ake nufi shine zai mu ce is equal to 2 times 2. To mun je mun gane wannan. Idan ko muka ce 3 raised power of 2, wannan zaka ce 3 raised power of 2, ko kuma ce 3 to the power of 2, ko kuma in rubuta, in bari ƙara mana shi a ƙasa kaɗan, to the power of 2, wannan shi kuma yana daidai da 3 times 3. Ashe abu da ne a nan shine ina nufin biyu sau biyun da kanshi har sau gida ɗaya, biyu, yawan abun da aka sa a saman nan. Shi yasa a nan muka ce 3 wannan times kanshi da kanshi har sau yawan gidan da muka gani a saman shi ɗin, ma'ana 1, 2. To ashe idan na zo na rubuta maka haka na ce a 3 raised power of 4, ashe ina nufin kawai ka ce 3 times 3, ka ce times 3 har sai ka kai guda huɗu, ma'ana sai ka kai yawan adadin hudun nan, ma'ana 1, 2, 3, 4. Ma'ana muna nufin 3 ya bayyana yana ta multiplying kanshi da kanshi har sau gida huɗu, shine dalilin sa wannan 4 a sama. Haka kuma idan muka zo muka ɗauki kamar misali 6, sai muka ce raised power of 2. A nan ba wai muna nufin 6 times 2 ba ne, muna nufin 6 ne fa times 6 har gida biyu, ma'ana nan gidan farko, gida na biyu, ma'ana 6 ne ya ta times kanshi da kanshi har sau biyu. To in mun gane wannan da namba, bari mu je kuma da ABCD mana. Idan aka zo aka ce wannan shine A, sai muka ce raised power of misali 2, ba muna nufin is equal to A times 2 ba ne, sam ba haka muke nufi ba. Yadda muke nufi shine muna nufin shi wannan A ɗin nan times wannan A ɗin da kanshi har sau gida ɗaya, biyu. Don haka za mu gane ashe 2 na saman nan yana ƙoƙarin ya gaya mana gida nawa ne kan za mu ta multiplying wannan number da aka sa a ƙasa, ko kuma ce wannan alphabet ɗin. Haka kuma misali a zo a ce ni ne na zo na ce k raised power of, sai na sa a 5. Idan na yi haka, abu da nake nufi shine is equal to wannan k, sai ce times wani k ɗin, times wani k ɗin, times wani k ɗin, sai ce times wani k ɗin, har sai na tabbata ya kai gida biyar. Ma'ana ina da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Shine dalilin sa 5 a wannan wuri ɗin. To yanzu mun dai gane aƙalla menene a amfanin sa wani namba a saman a wannan abu wanda ya zama namba ko alphabet. To yanzu idan na zo na ce dan ba ni kuɗi, misali sai na ce sai na 10, sai na raised power of 2, ina nufin naira nawa kenan? Idan ka warware za ka zo gane, ok, is equal to fa 10 ne times 10. Kaga kenan ina nufin 100, ma'ana 10 times 10 is equal to 100. To ashe Haka kuma idan aka zo aka ce mini ba ni naira, sai na san haka 8 raised power of 2. Ashe ina nufin ba ni naira 8 ne times 8 ne har gida biyu, which is equal to 64. Ashe yanzu ka gane ta amfani da indices zan iya rubuta abubuwan da nake so daban-daban ba tare da na rubuta su duka ba. In ba makaranta ka je ba, ba za ka gane ya aka rubuta waɗannan ababe ba. Ya zama dole, ko kuma in ce tilas, ka sabar wa kanka duk lokacin da ka samu wani abu raised power of wani abu, ka tabbatar ka yi su yadda ya dace. Ma'ana idan ka zo ka samu a ne raised power of 4, za ka ce a ne times a ne times a ne har gida huɗu. Idan kuma ka zo ka samu a'a, ai 2 ne aka yi wa raised power of 4 ɗin, za ka ce 2 ne times 2 ne times 2 times 2 har gida huɗu. Kada ka yadda ka rubuta 2 4 a cikin abubuwan da suke cikin multiplication ɗin nan. To kaga anan ashe zan iya rubuta in ce i is equal to 16. Me nake nufi anan shine zan ce biyu sau biyu, in na samu ansa shine huɗu, baran tsaya ba sai in ce hudun sau biyu, kaga zan samu takwas, takwas sau biyu kaga zan samu 16. Kaga yadda ansan ta fito. To in haka ne mu bada ansan waɗannan mana, za ka ce takwas sau takwas, kaga kana da 64. Wannan yayi. Mu ɗauki a namba misali wannan. Wannan da muke gani, kaga za mu zo mu ce ok, wannan abun da ake nufi ana nufin 3 ne raised power of 3. Sai mu ce 3 times 3, kaga muna da 9. 9 times 3, kaga muna da 27. 27 ɗin kuma ka tafi da shi sai ka ce times 3, za ka zo kaga ka ƙare da 81. Ashe nan ansan zai zama 81 ne. Kada ka zo ka ce a'a, 3 times 3 ka samu 9, sai kuma ka zo ka ce 3 times 3 9, sai ka zo ka haɗa su. Sam ba daidai ba ne. Yadda za ka yi kawai za ka ce ne abun da ka samu a nan 3 times 3, abun da ka samu za ka ɗauka shi ɗin kuma ka yi times abun da ka samu a nan, zai zama 27. 27 ɗin da ka samu za ka wuce da shi ya zama a 81. So kuskuren da ake samu ɗalibai da yawa in sun tashi sai su yi wani multiplication wani addition. Dukkan multiplication ne, abun da ka samu a nan shi za ka yi multiplying a gaba, shi za ka ta multiplying a gaba har ka je ƙarshe. To tunda mun fahimci wannan, yanzu bari mu koma ga a wannan wuri. Wannan wuri da muka gani muna da abubuwa kashi biyu. Ma'ana idan muka ɗauki namba misali sai muka ce bari mu rubuta da 2, sai a ce ka samu 2 kamar haka. Ka samu 2 kamar haka. Wannan shine 2, sai kuma ka zo ka sa mishi a power a sama. Bari mu ɗauka a ce 4. Abin da ake so kai shine ka tabbata power da ka sa a saman nan ƙarami ne sosai, bai kai 2 ɗin ba. Ba za ka iya zuwa ka zo ka rubuta a'a wannan 2 kuma power shi ma babba haka ba, ba zai yi ba. Dole ka yi su a ƙanana su powers ɗin. So wannan kamar da na faɗa ana gaya mishi base, sunan shi base. Shi kuma wannan na sama ana gaya mishi index, index, ko kuma ka ce mishi power. Ma'ana ga kana da index ko kuma power, nan kuma muna da base. Sunan topic ɗin indices ana nufin index ɗin amma plural na shi, mana da yawa. Plural form na index shine indices. Sai mu ce indices, indices, ma'ana index da yawa kenan. To yanzu mun gane waye ne base, wane ne kuma index ko kuma power. Abin da za mu koya yanzu, za mu koyi yadda za mu kira idan aka rubuta mana wani abu in form of indices, mana a yanayi na indices. Yadda za mu kira, bari mu ƙara rubuta wani 2 ɗin daban. Misali nan a ce 2, sai aka ce raised power of 4. Yadda za ka ce kamar yadda na faɗa yanzu, za ka ce 2 raised power 4, ma'ana 2 raised power of 4. 2, misali za mu ce 2 raised, misali raised Power of 2, 2 raised power of 4 misali, sai mu bar shi haka, 2 raised power of 4. Wani lokaci aka ce raised to the power, ma'ana za su ce raised to the power, ko a sa haka raised, sai mu ce 2, sai mu ce the power, ma'ana ana nufin biyu ne da kuma a nan power 4, don muka ce wannan shine power, ko kuma mu ce mishi index. So tunda mun gane haka, yanzu za mu kira su ne da 2 raised to the power of 4, ko kuma ka kira shi a shortcut yawanci yadda ake faɗa 2 power 4, 2 power 4, 2 power 4, ko kuma 2 raised to the power of 4. To don haka ashe zan iya zuwa in ce haka 3 to the power of 5, 3 to the power of 5. Zan iya zuwa in ce kaga is equal to the 3 times 3 times 3. In ka ta yi sai kai times 3, ka ta yi times 3, wannan 3 to the power of 5. Sai kuma za ka yi zuwa ka zo ka ce 5 to the power of 2, which is equal to 5 times 5. Wannan shine da za ka zo ka faɗa idan a numbers. Haka kuma idan a letter za a ce a raised to the power of x, za ka yi kiransa da cewa a to the power of x, b to the power of z ko z, c to the power of d. Amma ka tabbata wa inda kake rubutawa a sama ɗin suna ƙasa ko kuma ƙanana ne akan waɗanda suke a matsayin base ɗin. To yanzu dai mun samu hanyoyi daban-daban na kira da kuma na bayani akan ya mai power, mai base, kuma mun gane da suke. To yanzu daga wannan lokaci kuma abinda muke bukata mu sani shine menene ma amfanin shi wannan indices. To da farko dai indices yana da matukar amfani gurin takaita rubutu. Misali gurin cewa kaza da kaza da kaza da kaza, kawai in ka faɗe shi a wuri ɗaya ya isa. Misali zan rubuta 100, kawai sai rubuta sai ce 10 power 2 shine 100, ma'ana is equal to 10 times 10. Kaga na samu sauki. Ko kuma maimakon cewa 10 times 10, kawai sai ce 10 to the power of 2. Kaga ban ce 10 times 10 ba. To idan kana ganin cewa a 10 times 10 ai har ya fi sauki wurin cewa da wurin cewa 10 to the power of 2. To misali kai ne ka zo ka samu 10 to the power of misali 5. Wannan yana nufin 10 times 10 times, okay, times 10, misali times 10, 1, 2, 3, 4, kaga yin ƙara times 10. To kai ne kana so ka ce wannan, da ka ce 10 to the power of 5 da kuma ka zo ka ce 10 times 10 times 10 times 10 times 10 har wuri biyar, kaga ai 10 to the power of wannan 5 din ya fi sauki. So kaga abadan gwanda ka riƙa amfani da 10 to the power of 5 ɗin nan. Ko kuma misali ka zo ka ce a yanzu misali kai 10 times 10 times 10 har wuri biyar ɗin nan, kaga yana daidai da ka ce 10 misali, kaga 100,000 kenan. Maimakon in tsayin rubuta maka 100,000 haka a wahala, kaga kawai sai zan ce maka kawai 10 raised to power of 5. Wannan shine amfanin indices. Mu sani cewa har kullum shi mathematics lokuta da yawa yana ƙoƙari ne ya sauƙaƙe mana lissafi ko kuma ya taƙaita mana lissafi. Kamar wurin rubuta abu da yawa, kawai sai a rubuta shi da kaɗan. Sannan wani lokaci kuma yana rage mana ruɗani. Misali yanzu ni ne nake so in ce 10 times 10 times 10 times 10, kawai sai sun ce 10 raised power 5. So kaga wurin cewa 10 times 10 times 10 ba lalle ne in tsaya daidai biyar ɗin ba, wataƙila in tsaya iya huɗu ko kuma in wuce zuwa shida. Ko kuma a ce wani ne ke sauraro na yana jin 10 times 10 times 10 times 10, ba lalle ne iya rike 10 times 10 times 10 ɗin sau nawa ne na faɗa ba. So kaga amma in na rubuta shi a haka, kaga magana ya ƙare, kowa ya gane, ya san menene a wurin. To wannan shine abu mai muhimmanci da ya kamata mu ƙara sani a cikin mathematics kenan. Su ƙoƙarin su su rage mana lissafi ne ko kuma su taimaka wurin rage lokacin yin lissafi ɗin.
Har yanzu dai kada mu manta cewa shi wannan mathematics yana taimaka mana gurin yin bayani cikin sauƙi. Misali, wani ne kake ƙoƙarin fahimtar da shi wannan sai ya kasa, kaga inda ya san yadda ake yin ɗayan, kaga shi kenan. Sannan mu ma wani lokaci wurin lissafi za mu ga muna buƙatan irin wannan yanayi ɗin fiye da irin wannan, musamman ma idan muka zo a warware matsaloli da dama a cikin science ko mathematics ɗin, kamar misali a ce physics ko chemistry. To tunda mun zo mun gane yanzu wannan yadda me ake nufi da indices, kuma mun zo mun gane menene ake nufi da power da kuma base. To lokaci ne yayi da zamu zo mu gane menene kishiyan power. Ma'ana idan na zo na ce 2 raised power of 2, farko ma tukuna shi 2 raised power of 2 yana nufin ana iya kiran shi da 2 square. Ma'ana ka ji aka ce 2 square, ana nufin 2 raised power of 2. So 2 square na nufin 2 raised power of 2, sannan 2 raised power of 3 na nufin 2 cube. Haka ne kuma misali za ka yi zuwa ka so ka ce 4 square ko kuma ka ce 4 cube. To bayan wa'innan kuma misali za ka yi zuwa ka ce 4 raised power of 4, shi kuma za a ce 4, haka za ka kira shi da 4 raised power of 4 ne. Haka nan za ka ce 5 square ko kuma ka ce 5 cube. Waɗannan su ne hanyoyi daban-daban yadda za ka yi rubutawa. To yanzu mu ɗauki mene kishiyan power. To a taƙaice kishiyan power shine root. Wannan abun da kake gani a cikin mathematics, wannan shine kishiyan power. To amma shi ɗin ma ya fara ne daga 2. Akwai mai 2, sannan akwai wanda yake haka, shi kuma nan akwai za ka samu na yana da 3. So wannan na farko za mu ce masa square root. Me sa? Idan muka ce a nan, in ba manta, muka ce 2 square yana nan kamar haka, 2 square haka. So nan kuma muka zo muka ce root ɗin ma mai 2 ne a nan, ma'ana power 2, root ɗin nan kuma shi ma a nan za mu ga 2 ne. To hakan ya sa shi wannan ga kishiyan shi a nan. Idan kuma na zo na ce na zo na sa 2 raised power of 3, to wannan raised power of 3 nan ga kishiyan shi a nan. To amma dalili da wannan shi misali babu wanda yake ƙasa da shi, misali babu mai 1 a nan, kamar a ce nan 1, to ana iya kiran wannan ko kuma ana iya barin shi wannan a haka ba tare da an rubuta wannan 2 na nan ba. Misali yanzu kawai sai ka zo ka ga wani abu kamar haka, ana nufin mai 2 ne a nan a ɓoye. To tun da haka ne, yanzu bari mu gani ya suke aikin kuma ya ne suke zama kishin juna. Yadda suke aiki din shine kamar haka. Misali kai ne ka zo ka samu 2 square, mun sani yana nufin 2 times 2 ne, wanda ƙarshe zai zama is equal to 4. To idan ka zo ka ɗauki 4 ɗin nan sai ka zo ka sa shi a square root, zai zama is equal to 2. Mana wannan 2 ɗin da ka fara da shi, mana square root na 4 zai zama 2. Haka nan kuma idan muka zo muka ce wannan 3 square yana daidai da 3 times 3, which is equal to 9. To idan ka ɗauko root na 9, mana square root na 9 is equal to 3. A taƙaice, kamar idan ka zo ka yi wa 9 square root, kamar ana tambaya ni kan menene aka yi wa square har ya zai bada 9, shine wannan aikin, shine wannan root ɗin ke. Mana menene aka yi wa square har ya zai bada 9, za ka zo ka kare da 3. Haka kuma misali ka zo ka samu a, misali a ce yanzu ba ma number ba, sai aka ce a square. To abin da zai warware wannan square ɗin shine ka zo ka sa shi a cikin root. Ma'ana wannan root ɗin da wannan root ɗin za su tafi, kamar yadda in muka duba a nan mu ma wannan ansan 9 ne, amma da aka zo aka sa shi a cikin root sai ya zama kamar an yi cancel out wa'innan ne, sai ya zama kamar babu su haka, sai ya zama 3 kenan. Shine wannan. To don haka a 3 square yana daidai da 9. Idan aka yi root na 9 ɗin kuma zai koma asalin shi na da.
Bari da ya ƙara mana misali, idan muka ce 5 square yana daidai da 5 times 5, wanda yake daidai da 25, mana 25. To idan ka yi root na 25, zai zo baka 5 ne. Amma idan da a ce ka tsaya a iya nan kawai, sai ka zo ka ce 5 ne ba tare da ka yi wani square ba, so nan baka da wani case da shi. So idan ka bar shi a haka, ya zauna haka. Amma idan ka yi square, sai zo ya baka wani ansa, to idan ka yi square root kuma, zai maida maka wannan asalin base ɗin ka ɗin. Ma'ana square root yana cire power ne. Ma'ana idan ka zo ka ce 5 raised to power of 2, sai ka zo ka yi shi a cikin, sai ka zo ka ƙara sa mishi root, ma'ana ka ce 5 raised to power of 2 shi kaɗai, sai ka zo ka ce to kai dukansu ma bari ka sa su a root ka gani. To wannan root ɗin zai cancel wannan. Kamar dai yadda muka gani minus ke kashe plus ko kuma plus ke kashe minus, haka su ma anan. Ma'ana idan muka ce 5 plus ko 5 minus 5, za su yi cancel out ba, ma'ana wannan plus ne. To shi ma wannan in ka ce 5 raised to power of 2, sai ka zo ka sa square root kuma, wayannan za su kashe. Ko da ka bari ma a ce ka ce 5 raised to power of 2, sanda ka zo ka samu ansa ka ce 25, sai ka zo ka ce 25 ɗin ne, maimakon ka sa a nan yanzu, sai ka zo ka ce a'a, bari in sa kan 25 ɗin har yanzu, za ka zo ka samu ansan is equal to 5. To yanzu a ce kai ne ka zo ka samu number haka 64, sai kana so ka gano ni kan menene aka yi wa square har ya zo ya bada 64. Kawai za ka yi wa root ɗin, za ka yi wa 64 ɗin ne root, sai ka zo ka kare da 8. Haka kuma idan kawai ka zo ka samu number haka 16, sai ka zo kana so ka ji wani number ne aka yi wa square kam yake bada 16, kawai za ka ce square root na 16, sai zai zama is equal to 4. Ma'ana 4 ne fa aka yi wa square har zai bada 16. Haka ne kuma yake idan aka ce 100. Idan aka ce 100 haka, sai kana ƙoƙari ka sani wani number ne aka yi wa square har ya bada 100. Kawai za ka yi root, sai ka ga is equal to 10. Domin an yi 10 square ne sai zai bada 100, ko kuma ya bada 10 times 10, wanda zai kare da 100. Ashe kenan yanzu ina baka 144, za ka yi gane min ya aka yi aka samu 144 in an bi ta hanyar indices. Za ka yi ce min kawai ai 12 ne aka yi wa square. Ya za ka yi kai haka ka gane 12 ne aka yi wa square inda calculator a hannunka? Za ka ce ok, bari mu sa 144 din a root. Kana sa shi, zai baka 12 din, ko kunci square root. Kamar yadda muka faɗa, wannan ana kiran shi square root dalili da yana da 2 a nan ɓoyayye, shi yasa yake warware abun da wannan ya kitsa. Mana idan ka yi wannan misali 2 a nan, abun da wannan ya kitsa shi kuma in an yi square root na wannan zai warware abu. Misali nan zai zama 2, to zai warware wannan aikin, shi yasa ake gaya mishi square root. To wani lokaci kuma tunda muka ce wannan a matsayin, bari mu ce wannan a matsayin cube, ma'ana wannan zan ce 4 cube, duk da cewa ana buƙatar a rubuta wannan 3 ɗin ƙarami, sai mu ce 4 cube. Wannan 4 cube ɗin yana nufin 4 ne times 4 times 4 har gida uku. To a nan idan ina so in kawo abun da zai warware abun da wannan cube ɗin nan ya yi, shi kuma zan nemo cube root. Ma'ana zan nemo root ne wanda yake da 3 a nan, amma wannan karon ba zai yi ka ɓoye 3 nan ba, dole sai ka rubuta shi kamar yadda ka gan shi nan. So don haka duk lokacin da nake so na warware wani aiki wanda wannan cube ya kawo, zan kawo cube root ne zai warware. Kada mu manta, haka ne ake rubuta cube root. Kada ka bar shi kamar square root. Ma'ana square root ana iya cire 2 ɗin sai a bar shi a matsayin kawai iya wannan abu ɗin, duk da cewa akwai 2 amma ba za a rubuta ba. So wannan kuma dole ne ka rubuta, domin shi idan baka rubuta ba, kaga ya dawo irin na square root kenan, kaga za a yi confusing mutane. To don haka idan na zo na ɗauki misali, sai na ce 27 haka, sai na sa shi a cikin cube root. Ma'ana ina tambaya kan wai mene aka yi wa Misali, a cube har ya zo ya bada 27, ko kuma in fassara shi da cewa menene aka yi wa raised power of 3 har ya zo ya bada 27? To in ka danna calculator, calculator zai baka 3 ne. Ma'ana ana gaya maka ai 3 ne aka yi wa cube sannan ya bada wannan 27. So wannan hanyoyi daban-daban kenan za ka ta jujjuya abubuwan da kake so a cikin indices. Kuma ina zuwa wani lokaci in ce ni kan 16 kan yana daidai da mene? Sai a ce ai 16 yana daidai da kawai 4 raised power of 2. Ka duba fa, 16 kawai is equal to 4 raised power of 2. Sai in ce to yanzu 27 fa? Sai mu ce ai yana daidai da 3 raised power of what? 3. Duk da cewa mun san da cewa 27 ɗin nan yana daidai da 9 times 3, amma in ina so in rubuta shi ta indices ta hanyar ba da power a sama kenan, sai in ce a'a, maimakon in rubuta haka, tunda akwai hanyoyi da yawa na rubutawa, sai in ce ai 27 ɗin nan kawai yana daidai da 3 raised power of 2, 3 raised power of 3 kamar yadda muka gani. Haka kuma in na ce 81, sai in ce kai, ni zan rubuta shi ta haka, 3 raised power of 4. Wani kuma ce a'a, shi ba zai rubuta shi ta 9. Ok, bari mu ce 81, sai mu ce shi zai rubuta shi ta 9 square. Duka wannan daidai ne, ba wanda ba daidai ba a ciki, sai dai kai ne zaka zaɓi yanayin da kake so, wurin da kake so daban-daban. To ashe kawai ni wata rana zan same ka in ce kai, ni ina so a rubuta mini 64 ta amfani da indices. Kaga za ka rubuta mini shi haka, 8 raised power of 2 a na farko, kuma kakan iya rubuta mini shi a haka, sai ka ce 64 ɗin nan kuma yana daidai da 2 raised power of 6. Duka ɗaya ne. In ina so kuma zan iya rubuta shi da cewa a 64 ɗin dai har yanzu, amma yanzu sai in ce 4 ne raised power of, sai in ce a 3. Kada mu manta dai nan ana nufin 8 times 8, nan kuma in ce 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2, nan kuma in ce 4 ne times 4 times 4. Duka ansoshin 64 zai bayar. To ashe wani lokaci zan buƙaci in rubuta 64 ta haka, wani lokaci zan buƙata ta haka, wani lokaci zan buƙata ta haka. Ya danganta da irin lokacin da ko kuma yanayin da na kasance. Ku duba kuma, idan ina da buƙatar in rubuta 18 ta indices, wannan shine 18, sai in ce ai 18 ɗin yana daidai da 9 ne times 2. Sai in ce to ai 9 kuma, sai in ce kai, ai wannan 9 ɗin shi kuma shi kaɗai yana daidai da 3 square, sai in ce 3 square times 2. Ka duba wannan 18 na rubuta 3 square times 2, na rubuta 18 domin ce don kai wannan yana daidai da 9. To hanyoyi daban-daban za ka iya rubutu da shi, kuma duka ka rubuta ne yanayin da kake so, kuma wurare daban-daban za ka ga an buƙaci ka rubuta wurare daban, yanayi ɗin daban-daban. Misali sai in ce 81, misali sun iya rubuta shi ta hanyar 9 square, sun iya rubuta shi kuma da misali 81 ɗin ne harin sai in rubuta shi ta hanyar 3 raised power of 4. Kuma in ina so sai in rubuta shi ta hanyar cewa kawai in ce ai 81 ɗin ne, sai in ce 3 times, bari mu gani, bari mu ɗauki wannan yanayi muka ce 9 square shine 81. To sai mu ce 9 square, tunda muka ce 9 square, shi na wannan 9 square ɗin da kanshi ai yana daidai da 9 ne times 9. To sai mu ɗauko nan mu ce a'a, mu za mu rubuta shi ta 9 times 9 ɗin ne, amma bari mu zurfafa. Yanzu maimakon rubuta 9 sannan mu yi times 9, bari mu ɗauki 9 ɗin nan mana mu faɗaɗa shi, sai mu ce ai 9 ɗin yana daidai da 3 square ne, ma'ana 3 times 3. So sai in ɗauka in ce ai maimakon rubuta 9 ɗin nan zan sa 3 square, wannan 9 ɗin nan ma in sa mishi 3 square. Kaga sai yanzu in samu ina da 9 na farko, misali nan 9 na farko, sai in ce 3 square, sai in ce times 3 square. Duka wannan hanyoyi ne daban-daban da za ka rubuta 81. Kaga wannan yana nufin wannan 9, wannan ma 9, so 9 times 9 shine 9 square. So ashe ina so in ɓadda kai kawai sai in rubuta haka, in ce menene wannan, sannan in ce wannan, sannan in ce wannan. Kaga duka abu ɗaya ne nake nufi. So don haka wannan shine hanyoyi daban-daban za ka iya rubuta abu ta indices. To abu da zan ƙara nuna mana a gaba shine idan aka ce a raised power of 2, Sai kana so ka cire square nan. Idan kana so ka cire, za ka introducing square root. Sai ka ce, a'a, to in haka ne, bari in sa mishi square root. Sai ka zama square root ɗin nan ya kashe square, ma'ana square ya kashe square root, sai rage maka da a kaɗai. Idan ka zo ka samu 2 raised power of 4, sai ka zo ka ga wurin da aka ce, ko kuma ce sai aka buƙaci ka cire wannan 4 ɗin nan, ma'ana raised to power of 4, ma'ana ka cire power 4 ɗin nan, kawai sai ka introducing fourth root. Sai ka ce fourth root zai cancel wannan square, a wannan raised power 4, sai zama 2 kawai. To haka kuma idan aka zo aka ce wannan a ce 37 ne, sai aka ce raised power of, misali mu ce 5. Kawai ina son in cire wannan, kawai sai in introducing fifth root, sai in cancel out. Kaga zai rage mini 37. To in haka ne, yanzu bari in dan nuna mana wani ɗan dabara ƙarami a nan. Misali, ni ne na zo na samu abu kamar haka, a ce 27, sai aka zo aka bani root of 27, ko kuma in ce aka bani cube root na 27 kamar haka. To aka baka cube root na 27 ne, sai in warware wannan ba tare da calculator ba. Me nake da buƙata shine in samu ilimin bayani da na yi a nan ya zama ka riƙe, mana kana da hanyoyi daban-daban na rubuta abu daban-daban. Ka riƙe wannan da kyau. In kana da shi, kaga baka da matsala. Sai ka zo nan, sai ka ce, to yanzu kai a ga cube root na 27, amma shi 27 din kanshi menene 27, ko kuma menene da menene ya zama 27? Idan ka lissafi zaka ok, 27 ɗin nan fa yana daidai da 9 ne times 3. Kaga na farko kenan. Sai kuma ka ce, ok, 9 times 3 haka ne. To amma shi 9 din kuma fa, 9 kuma is equal to 3 times 3. So yanzu wannan 9 ne shi kaɗai ana wannan 9. To ga times, sai mu ce ok, times 3. So wannan 9 ga kuma times 3 a gaba. So kaga kenan muna da 3 times 3. Idan muka cire bracket ɗin nan, za mu ga 3 times 3 times 3. To kuma idan har dai ka bibiye abin da muke yi, ko kuma idan har ka fahimci me muke yi, za ka zo gane ai 3 times 3 times 3 nan kuma yana daidai da ka rubuta shi a 3 cube. To ashe yanzu zan kwantar da hankali na ce, ok, ashe abun haka yake ne. Ashe kenan 27 ne a nan, nan ma kuma 27 din ne a nan, ma'ana 3 cube ɗin nan is equal to 27. Sai yanzu in ce, to ai tun da nan ok haka suka yi, sai in ce to yanzu bari in ƙara rubuta wannan abu. Sai in ce a maimakon rubuta 27 ne, sai in sa 3 cube wannan. Sai in ce 3 cube, sai in yi wannan abu haka. Shikenan, daga kayi haka kusan ka gama. Me yasa? Idan ka duba da kyau, wannan yana daidai da 27 ne. Mun sani, mun tabbatar da shi a nan, mana mun tabbatar da hanyoyin da muka yi muka same shi a wannan wuri din. Tunda mun same shi a haka kuma mun gane yanzu lallai na cikin nan yanzu yana daidai da 27, ma'ana wannan dukansu suna daidai da 27. So sai in ce, to ai kuma kamar ilimin da na gano a nan kuma muka ce everything, misali na an samu raised power of 5, ga kuma cube root, root of fifth root za mu kira shi. Kaga kenan nan ma ina da sai in ce cube root, ina da cube kuma ga cube root. Kaga kenan sai in ce ok, wannan za su kashe junansu, ma'ana shi wannan cube da kuma cube root za su kashe junansu waɗannan, sai zama ina da kawai 3 ne mai zaman kanshi. To ashe yanzu zan gane idan na samu irin wannan, kawai zan bi wasu hanyoyi ne da barbaru in ganin cikin nan me zan iya masa ne. A'a, shi ɗin nan yana daidai da me ni, sai in ta bin hanyoyin da zan samu sauƙi, ko babu calculator sai na warware shi cikin sauƙi. To kaga yadda na bi na zo na samu 3 ne a matsayin final answer. To tunda haka ne, kaga kenan kawai kana ganin misali 27 cube root, kawai zaka zo gane okay, is equal to cube root of, misali in na bi a hankali sai in ce cube root of 9 times 3, sai in ce which is equal to cube root of misali 9, oh, sorry, sai in ce 9 din ma is equal to 3 times 3, sai in ce times 3 ɗin nan. Kaga sai in ce to ai gaba ɗaya kawai zan gane okay, ai waina na cikin kuma zai zama cube root of 3 times 3 times 3. Wannan bari in canza yadda ake rubuta su, sai in ce to cube root of 3 times 3 times 3, which is equal to 3 raised to power of 3. Kaga wannan sai cancel junan su, kawai za ka rage da 3.
3. Kaga hanyar da muka bi muka ta simplifying abu a hankali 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 har muka iso wannan wuri. To, in ka gane yadda na yi yanzu, bari kuma in ba mu misali na ƙarshe. Misali zan bayar da 64 ne. Misali kai ne aka ce to ga 64 haka, aka ce 64 din nan na farko an masa misali square root. Na biyu sai aka ce 64 din ne aka masa cube root, ko kuma bari mu ce an masa fourth root. Sai kuma aka zo aka ce shi din ne aka zo aka masa sixth root. 64 din ne aka zo aka masa sixth root. Bari mu warware ana. Idan muka fara da wanda mu ce ai 64 din da kanshi in ka duba ai 8 ne times 8. To, in 8 ne times 8 kuma, bari mu gani, sai mu ce yanzu a ce square root ne na 8 times 8 kenan. So 8 times 8 kuma mun san wannan mukan iya rubuta shi da 8 raised power of 2, ma'ana 8 square. Sai mu ce a wannan za mu iya ɗaukan 8 ɗaya kawai sai mu rubuta mishi square. To, kaga wannan ya cancel wannan, ƙarshe mun zo mun ƙare da 8 ne a matsayin ansa. Mun gama da wannan. To, idan muka zo muka ga nan kuma misali 64, to sai kai tunanin menene aka ta yi wa ya yi multiplying kanshi har sau hudu ya bada 64. Idan muka ɗauka da 4 za mu zo mu gano. So in kai lissafi za ka ga, to amma dai lissafin zai dan ba mu wahala, bari mu canza nan 4 din nan mu mai da shi ya zama 3. To, ana da buƙatar ka tuna menene in kai times kanshi da kanshi har sau uku zai ba da 64. Sai ka ce ta farko tukuna shi 64 din yana daidai da ka ce misali cube root of 4 ne times 4 kuma times wani 4 din. So kaga idan muka hada, kaga wannan 4 times 4 har sau uku kuma za ka iya cewa kawai ga cube root sai mu sa 4 times, sai ka ɗauki ɗaya kawai sai ka sa raised power of 3, mana cube, sai ka cancel out wannan da wannan. So kaga ƙarshe kana da 4 shine ansa. Sai na gaba na ƙarshe shine za ka zo ka ce menene za a yi raised power of misali 6 har zai bada 64. Sai ka zo ka duba a gurguje, zan mana sai ce nambar shi ne a nan 6 za mu zama 2 ne times 2, nan ma times 2, nan ma times 2, sai mu ce times 2, 1, 2, 3, 4. So nan za mu ce times 2, sai mu ce times 2 times 2 har sau shida. To, idan kai haka shine kayi raised power, shine zai zama yana daidai da kawai kamar ka ce ai raised power of, kawai za ka ɗauki 2 ɗaya ne sai ka ce 6 raised power of 2 raised power of 6, da sixth root of 2 raised power of 6, sai wannan ya cancel wannan, shikenan za ka zo kare da 2 a matsayin ansar ka. So ashe idan kana da bukatan abu za ka bi shi ta hanyar da kake so. Nan da muka buƙaci da aka ce square ne, sai muka buƙaci menene zai ba mu multiply by kanshi da kanshi kadai sau biyu zai bada 64. Kaga sai muka yi yadda abun zai zama mana da 8. A nan kuma da yake muna buƙatar abun da zai zama sau uku ne, sai muka bi yadda abun zai zo ya bullar mana da wanda zai yi wa kanshi kanshi sau uku kawai. Ba za ka zo ka ce a'a, tunda a 64 din 8 times 8 ne sai ka dage da dole sai an yi da 8 ba. A'a, yanzu sai ka nemo wani hanyar da in ka bi zai haifar maka da abun da ya multiply by kanshi da kanshi, ko kuma abun da ya multiplying kanshi da kanshi har sau uku. Kaga sai muka bullo da 4 a nan. A wannan kuma da muka zo da yake raised power of 6 ne, muna so mu gano abun da za a yi wa raised to the power of 6 har zai bada 64. Kaga mun san idan muka yi da 4 4 kwata-kwata guda uku ne, to sai muka bullar da 2, dalili da 2 ne zai zo ya bamu abun da muke da bukata. Sai muka zo muka ce gaba ɗaya a haka ya za zama 2 ansa. To, wannan shine dabarbarun da zaka riƙa bi idan ka zo cikin indices. A taƙaice ma shi mathematics duk inda ka zo, a'a, za ka yi hanyoyi, ka yi haka, ka yi haka ne, ka fita ta nan, ka yi haka, ka yi haka, ka samu ansa. Kamar dai da yanayin a rayuwar ɗan adam, in wannan ta samu matsala, a'a, ka canza nan, inda in babu wannan to babu wancan. Haka dai a nan ma duk abin da za ka yi za ka duba menene idan ka yi za ka samu ansa daidai, shikenan. To, in ta hanyar ta kama aje, in ta wancan hanyar ne shi ma aje, sai dai an zo an samu ansa shine za a bar tafiya. Kuma babu hanya ɗaya takamaimai da za a ce dole sai an bi ta.
To, wannan shine a taƙaice akan menene indices, ya amfanin indices, ina muke yin amfani da indices. Za mu zo mu je a darussa na gaba. Mana wasu ƙarin bayani dai akan indices. Ina fatan zuwa yanzu ka waye akan menene indices, kuma za ka iya rubuta abubuwa, wasu abubuwan a cikin in ce index form. So fatan mun ji daɗin wannan darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu yi bayani akan laws of indices, inda za mu bayani akan seven laws of indices, ta yadda za mu gaya muku yadda in ka zo ka samu wannan yanayi da wannan yanayi, ka yi amfani da wannan hanya ka samu ansa cikin sauƙi, ko kuma ka yi amfani da ɗayan wani hanya da sauransu dai. Su ne za mu yi bayani a cikin darussa na gaba, ma'ana laws of indices. So idan ka amfana da wannan darasi kuma ka ji daɗi, ka ƙaru, ka yi mana like, ka yi commenting, sannan ka yi sharing. Haka ɗin ba ƙaramin gudunmawa kake ba wannan channel ɗin ba gurin growing nata. So mun gode sosai, sai mun haɗu a wasu darussan mathematics na gaba. Mun gode.